Malam, muna adashi ne, so amma duk wanda zai ɗeba sai uwar adashi ta ɗebi wani abu daga ciki. Misali in 100,000 ne, sai ta ɗebi kamar 3,000 zuwa 5,000. Shin hakan ya halatta?
Idan ba ta cikin adashin ya halatta. Ai tara muku take ko? Tana muku aiki ne, ta karɓo wajen wannan, ta karɓo wajen, ta haɗa. Ita kuma ana sallamanta ne. In an haɗa 100,000 za a baka ita kwata da 5,000 ko dubu nawa ne ma, wannan aiki take yi. Amma in tana cikin adashin to bai halatta ba, domin adashe ba da rance ne. Saboda haka idan ta ba da rance kuma ta zo ta ci riba, wannan haramun ne. Shine kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Duk rancen da zai jawo maka amfani to riba ne. Yanzu idan ta sa, tana sa, za ta sa 100,000, in an ɗan dubu biyu biyu da ake bata ko uku, in an haɗa yanzu za ta kwashi 110,000 ko da 12. Kaga ta ba da rancen 100,000, ta fa'idanta da 20,000, to wannan haramun ne. Amma in tana son ta karɓi ladan adashe, uwar adashe, to kar ta shiga adashe. Amma in ta riga ta shiga, to kawai wannan ta taimaka ne wajen tattara kaya, ko ya taimaka shi uwar adashin, tunda ko namiji ma uwar adashe ake ce masa, ba uban adashe ba. To kaga ya taimaka kenan. Saboda haka sai dai ka yi haka. Saboda haka adashe rance ne, da larabci ana ce masa alqardu ta'awuni, rance na taimakekeniya. Mun haɗa maka 100,000, kaga rance muka baka, mu tara, kai ne na 10, mun baka rance ne. Yanzu wanda za a sake haɗa wani kuma 100,000, za ka biya wannan 10,000 sa, a sake haɗa, kaga rance ne. To in dai za ka amfana kuma, to kaga rancen ya jawo maka riba kenan, baya halatta. Saboda haka uwar adashe baya shiga adashe in dai zai karɓi wani abu. In ko bai zai karɓa ba, ya halatta ya shiga adashe.